Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan hamshakin shiri namu mai farin jini na Duniyar Nishaɗi. Shirin da ke karanto muku ƙasaitattun littattafanmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa na wannan ƙasaitaccen gidan TV namu mai albarka na MKK Hamix TV, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafafen yaɗa zumunta kamar irin su Facebook, YouTube da kuma TikTok, wanda ni Aisha Abubakar Abdullahi zan ke gabatar muku. To masu sauraro, sai a gyara zama domin a yau muna ɗauke da wani sabon littafinmu mai suna 'Yar Jarida, wanda Alhassan Auwal Ɗanbatta ya wallafa. Gashi kamar haka. Sannu a hankali zankaɗeɗiyar motar samfurin Hilux mai launin sararin samaniya ta yi fakin a cikin tsakiyar dokar daji. A wannan lokaci na duku-dukun safiya, babu wani sautin da kunne ka iya saurara face kukan ƙananan dabbobi da tsuntsaye da ke saman dogayen bishiyun da suka yi wa dajin ƙawanya. Bayan da motar ta tsaya da kamar sakanni 40, sai ga wani kyakkyawan matashi ya fito sanye cikin baƙaƙen tufafi, ya rufe kansa da hular sanyi. Hakanan kuma ya ɗaure hancinsa da baƙin hirami, rabin fuskarsa kaɗai ake iya shaidawa. Ya kai kusan minti 7 yana zagaye motar tasa yana cizon yatsa kamar mai tunanin wani abu. Daga can kuma sai ya tsaya cak, ya kuma ƙarewa dajin kallo har izuwa lokacin da ya hango wani wawakeken rami mai zurfi a can gabansa, wanda ga dukkan alamu a nan ne duk ruwan saman da aka yi a cikin dajin yake tattaruwa. Lokaci guda ya yi wani murmushin mugunta, ya koma cikin motar da ya tuƙa ta da sauri daidai bakin gaɓar wannan rami, ya kuma buɗe buɗin mota, ya soma kiciniyar fito da gawar wata kyakkyawar budurwa 'yar kimanin shekaru 18, wacce ke sanye cikin doguwar riga fara samfurin Pakistan. Gaba ɗaya gaban rigar ya jiƙe da jini tamkar wacce ta yi accident. Sai dai ga dukkan alamu ba zai wuce fyaɗe aka yi mata ba, domin kuwa babu wata alama mai ƙarfi da ke nuni da samun rauni a gaɓoɓin jikinta. Cike da jarumta ya soma takawa zuwa gaban wawakeken ramin, duk da kuwa yanda zuciyarsa ke faman bugawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito, domin gaba ɗaya a tsorace yake. Ji yake a ransa kamar asirinsa zai, duk da kuwa ya yi imanin shi kaɗai ne cikin dajin a wannan lokacin. Kyakkyawar matashiyar da ke laɓe a can bayan wata bishiyar ɗorawa da ke can nesa da yammacin dajin ta share hawayen da yake zubowa daga idanunta saboda tausayin halin da gawar waccan matashiyar take, wacce wani tantirin matashin marar imani ke shirin jefawa, wadda kuma ga dukkan alamu shine sanadin ajalinta. Gashi kuma zai hana a yi mata sutura irin wacce ake yi wa kowane musulmi idan ta Allah ta kasance da shi. Zai yasar da ita a cikin dokar daji kamar wata mushen dabba, a ƙarshe ta zamo abincin barewa da tsuntsaye. Lallai wannan ba ƙaramin rashin imani ba ne ba. Cikin gaggawa ta fiddo kyamarar da ke cikin ƙaramar jakar da ke rataye a kafaɗarta. Ta soma yi masa hotuna barkatai har zuwa lokacin da ya jefar da gawar cikin ramin. Ta ɗauki komai, hatta motarsa, kusan kati 7 ta yi masa, don yadda take son isarwa da al'umma kyakkyawan shaida akan wannan matashin. Tabbas ta ci alwashin sai ya raina kansa, sai kuma ya gane kuransa akan irin laifin da ya aikata. Sai ta yaɗa labaransa da hotunansa a duk wasu kafafen sadarwa na duniya kafin ta gabatar da ƙwararan hujjojinta a gaban kotu, yadda za a yanke masa hukuncin kisa cikin gaggawa, domin shine mafi dacewa da tantiri kamar sa, ba wai ɗaurin rai da rai ba ko na tsawon wasu shekaru masu yawa. Cikin hanzari ya nufi motarsa da nufin ya shiga, nan ma ta yi masa kusan kati 5, sai dai a daidai wannan lokaci ne kuma ta jiyo sautin tafiyar wani abu a saman kanta. Tana ɗaga kai ta yi arba da wani zabgegen maciji yana ƙoƙarin saukowa daga jikin wani reshe, sai da ta kurma uban ihu sannan ta zabura ta sheƙa da gudu har tana ƙoƙarin faɗuwa saboda tsananin tsoro da razana. Sautin ihun nata ne ya cika ilahirin dajin gaba ɗaya har yana amsa kuwa. Tsuntsayen da ke saman bishiyu suka firgita suka dinga tashi daga mazaunansu suna ƙoƙarin sauya sheƙu. A sukwane matashin ya juyo cikin faɗuwar gaba ya hau waige-waige yana nazarin ta inda wannan ihun ya fito. Can ya hangi matashiyar tana zabga uban gudu, hannunta riƙe da kyamarar ta, ta doshi hanyar fita daga dajin. Take ƙirjinsa ya sake bugawa da ƙarfi saboda kallon ɗaya ya yi mata ya fahimci 'yar jarida ce, saboda irin shigar da ta yi, kuma bisa ga dukkan alamu ta shigo cikin dajin ne domin ɗaukar rahoto. To rahoto akan wa? Ya tambayi zuciyarsa. Rahoto akan ka mana, wataƙila dama ta ga shigowarka. Zuciyar ta bashi amsa Cikin gaggawa hankalinsa ya yi mummunan tashi, babu tantama ta ɗauki hoton komai a cikin waccan kyamarar. Idan ko hakan ta kasance akwai babbar matsala, da dai ya bari asirinsa ya tonu gwara ya bi bayanta ya kama ta ta kowane hali ya ƙwace kyamarar, ita ma ya kashe ta, don hakan kaɗai shine mafita. Yana gama wannan tunani ya rufa mata baya cikin matsiyacin gudunsa ba tare da ta san yana biye da ita ba. Nishi take sosai tana faman haki kamar ranta zai bar gangar jikinta. Gaba ɗaya ta gama sarewa da gudun, duk wani ƙarfinta ya ƙare. Tunda ta zo duniya bata taɓa yin gudu irin wannan, hatta kuwa da gungun wasu 'yan fashi da suka taɓa biyo ta a can yankin wani daji da ke jihar Zamfara, yayin da ta kai musu ziyarar bazata domin ɗaukar rahoto a kansu cikin wani shuɗaɗɗen yammaci da ya gabata baya da shekaru 3 da suka wuce. Amma duk tsabar nacin ta ta ƙi sarewa don ba ƙaramar tsorata ta yi ba. A tunaninta macijin har yanzu yana biye da ita kamar yadda ta yi tunanin ya biyo ta da farko. Ba shiri ta waiwaya domin tabbatarwa da kanta abin da take zargi. Daga can nesa ta hangi matashin nan saɓanin macijin da take tunanin ya tunkaro ta da ƙarfin gudunsa har yana ƙoƙarin cin mata ba tare da ta ankara ba. Ƙirjinta ya yi wani irin bugawa yayin da tsoro mai tsanani ya yi wa ilahirin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta dirar mikiya, ya kuma soma falfalowa gudu tamkar gudun fanfalaki a cikin jijiyoyin jininta, saboda sanin cewa dafin da ke jikin wannan matashin ya ninka dafin da ke bakin maciji sau 1000. Don haka ya zame mata tilas ta zage dantse matuƙar tana so ta kai labari. Ta yi imanin da zarar ya kama ta kashe ta zai yi, ita ma ya jefar a wancan rami don gudun kada asirinsa ya tono. Idan ko ta bari hakan ta faru, duk wani sammakonta ya zama na banza kenan, tunda babu wata hujja da duniya za ta gani a matsayin shaida da za a yarda cewa shi ya kashe ta kamar yadda ya kashe waccan budurwar a farko. Idan kuwa ta rayu ya zama dole asirinsa ya tonu, don haka ya zama wajibi ya karɓi mummunan hukunci da kotu za ta yanke masa daidai da laifin da ya aikata. Tana gama ayyana hakan a ranta sai ta ji wani sabon ƙarfi ya shige ta ainun. Ta ci gaba da maka gudu ba ƙaƙƙautawa. Sai gashi cikin ikon Allah ta yi masa nisa. Sai gashi cikin ikon Allah ta yi masa nisan da ya kasa cin mata, har ta kai cewa sai daga can nesa yake iya hango ta. Daga bisani kuma ta ɓace masa ɓat, ya neme ta ya rasa. Tunda ta samu nasarar ficewa daga dajin ta zube a bakin titi tana faman haki da numfarfashi har na tsawon wasu mintuna masu yawa. Sai a yau ta ƙara tabbatarwa lallai aikin jarida ba ƙaramar kasada ba ce da sai da rai, musamman ma irin nasa salon da ta ɗaukar wa kanta na zaƙulo manyan labarai masu gigita duk wanda ya saurare su daga manyan masu laifi da suke aikatawa, musamman laifuka a ɓoye, domin tona musu asiri. Sau tari ta sha jefa kanta cikin masifa da bala'i kala-kala a wurare da take kai ziyara da ta saba a ɓoye domin ɗaukar rahoto. Wani lokacin har sai ta yi kamar za ta rasa ranta. Gudu kam ta daɗe da yin sabo da shi domin an sha biyo ta tana tserewa sau babu adadi. Don haka ta saba da kowace irin wahala makamanciyar wannan, saboda aƙalla kusan shekara 5 kenan tana wannan aiki a ƙarƙashin kamfanin jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Lokaci guda ta miƙe don ganin baƙin hadarin da ya lulluɓe sararin samaniya, wanda a yanzu ya soma sakin wata iska mai ƙarfi da ke nuni da alamar saukowar ruwan sama da ba daɗewa ba. Cikin sauri ta tsallaka titi tana waige-waige don ƙoƙarin tsayar da motar da za ta hau zuwa cikin gari, sai dai babu taxi ko ɗaya a cikin irin motocin da take wucewa, balle a kai ga batun a daidaita sahu. Duk motoci ne na alfarma don unguwar da ke maƙwabtaka da wannan yankin unguwar ce ta manyan attajirai. Hakanan kuma duk motar da za ta gifta da mahaukacin gudu take wucewa, kai ka ce tashi sama za su yi. Nan dai ta gabata da zaɓin da ya wuce ta tare irin wannan motoci, ko Allah zai sa a dace a samu wanda zai rage mata hanya kafin wancan hatsabibin matashin da ke cikin dajin ya iso nan, don tana zaton ko kaɗan ba zai saurara da neman ta ba. Tsawon Uku tana faman ɗagawa motoci hannu, amma babu wanda ya saurare ta balle ya ji uzurin. Hankalinta in yayi dubu ya tashi, duk wani tunaninta ya tsaya na wucin gadi. Banda rawa babu abin da jikinta yake yi, don ta san zai yi wuya ta iya tsere masa a wannan karo, don ya riga ya gama shammatar ta. Tsananin tsoro da firgici ta soma karanta duk wata addu'a da ta zo bakinta, har izuwa wani lokacin da wata baƙar mota samfurin GLK ta zo giftawa ta gabanta, yayin da aka zuge gilas ɗin gaban motar aka watso tarkacen waɗansu takardu tare da robar ruwan faro. Kafin gilas ɗin motar ya gama rufewa, sai kawai ta yunƙura cikin zafin nama ta ciro jakar kyamara ɗinta da ke rataye a kafaɗarta, ta jefa ta cikin wannan mota aka zuge gilashin da ita. Motar ta harba da gudun gaske, cikin 'yan sakanni ta ɓace mata da gani. A ganinta wannan shine kaɗai abin da zai sa asirin wannan matashi ya tonu, ko da nan da tsawon shekaru 10 ne kuwa, don ta yi imanin muddin ya riske ta a nan inda take. Don ta yi imanin muddin ya riske ta a nan inda take tsaye, take ta zai yi da motarsa ya kashe ta, sannan ya raba ta da wacce take ɗauke da duk wani hatsabibancinsa a ciki. A yanzu kam ba ta da sauran wata damuwa, tunda ta san cewa ko da ta rasa ranta akwai babban shaidar da ta bari, wacce duk daren daɗewa za ta bayyana a idon duniya ganin irin ɓarnar da wannan matashin ya aikata. Nan hawaye ya soma zubowa a idanunta, ta runtse ido ta soma karanta kalmar shahada, yayin da ya rage bai fi saura taku 15 ba motarsa ta ƙara inda take tsaye ƙiƙam. Ta kasa yin ko da motsi balle ta yi yunƙurin ɗaukar matakin irin wanda ya dace. Ji take yi kamar ta buɗe ido ta ganta a barzahu. Ba ƙaramar firgita ta yi ba da jin wata gagarumar ƙara wacce ta dagula mata lissafi ainun, har a ranta take tunanin ya bi ta kanta da motar, duk ƙasusuwan jikinta sun kakkarye, ta baƙunci lahira. Amma kuma ya aka yi bata ji zafi ba ko kaɗan a jikinta? Saukar yayyafin ruwan saman da ya dira akan fatar jikinta shine ya tabbatar mata da cewa bata mutu ba. Don haka ta yi saurin buɗe idanunta don tantance zahirin abin da ke faruwa. Nesa kaɗan ta hangi motarsa ta tsaya ƙiƙam, ta yi taya ɗaya ta gaban motar ta fashe, yayin da matashin ke faman ƙoƙarin buɗe motar ya fito ya kasa. Cikin ikon Allah kam sai ga wani mai adaidaita sahu ya zo giftawa ta gabanta, har ya ɗan zarta kaɗan ta zabura da gudu ta sha gabansa, ta tsayar da shi, sannan ta zagayo ta shiga. Direban ya juyo da sauri ya kalle ta da mamaki, yana shirin yayi magana ta tare numfashinsa. Cikin murya mai sauri ta ce, "Na roƙe ka da girman Allah ka ƙure malejin motar nan, ka yi ta gudu, kar ka tsaya har sai dai ni ce da kaina na ce ka tsaya. Zan baka ko naira nawa kake so, daga kan ₦1,000 zuwa ₦10,000." Kash, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu ɗiga aya, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba. A madadin 'yan uwa da abokan aiki, musamman shugaban wannan gida mai albarka Hussein Rabiu Umar Dashim MKK, sai kuma mai kula da shirin Zainab Ahmad Ibrahim, sai kuma ni da na gabatar Aisha Abubakar Abdullahi, nake cewa mu kasance a cikin shiri na.